من الشيطان الرجيم، من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 21 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1440, wanda ya daidai da 26 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2019. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Kamar kullum, yau za mu fara ne da tambayoyi. Tambaya ta farko tambaya ce wadda wata ‘yar uwa musulmi ta rubuto, to amma ta cika takarda cike da rubutu wanda aka yi typing. Tambayar tana da tsawo ƙwarai, sai dai zan yi ƙoƙari in takaita abin da ke cikin tambayar. A cikin takardarta ta rubuta cewa ita mata aure ce, tana zaune tare da mijinta. Sai aka wayi gari mijin yana so ya ƙara aure, ita ko ba ta son ƙarin auren nan. Ji take ba daɗi iya matuƙa, abin nan da mata ke ganin gwamma mutuwa da kishiya ko? To tana jin zafi matuƙa, don haka ta nemi addu'o'i dai ta gaba su yi idan bai kuskure ba. Sa'an nan sai ta koma ma bokaye. Duk inda ta shiga sai a ce mata dai auren nan muƙaddari ne, sai an yi shi.
Duk inda ta shiga a ce muƙaddiri ne, har ta kai ga wani wanda ya ce to lalle auren nan muƙaddari ne, amma akwai hanya ta hana faruwar shi. Wannan hanya kaɗai ce za a iya bi ya zan auren bai yiwu ba. Hanya ta farko shine a kashe yarinyar. Idan aka kashe ta, kaga shi kenan ba labarin aure ko? Hatta yadda kuma sai ta ga cewa za ta akwai fa matsala, jinin waccan yarinyar zai dawo kanta ko? Ta ga dai nawan ya yi mata yawa, sai ta canza shawara, ta ce dai bata yadda ba. Aka ce to a kashe mijin. Ta ga cewa a kashe mijin kuma ta ce a ba ta so a kashe mata miji. Aka ce to sai dai a kashe yarinyar, tunda ba ki so a kashe miji. Ta ce ko an kashe ta zai tafi ya nema wata ne. Don haka tsugunne ba ta ƙare ba ko? Sai aka ce to akwai wata hanya a talautar da shi, ai sai da abin hannu ake aure. Sai ta ce wannan ta yi daidai. Don haka aka shiga shirye-shirye na tsafe-tsafe na a talautar da shi. Da yana da rufin asiri sosai, to amma sai aka zo aka yi sihiri, aka yi ƙulle-ƙulle, har aka waye gari bai da komi. Ta ce yanzu haka akwai bashi ma bisa kai ne na kuɗaɗe wajen naira 850,000. Bancin duka jari ne ya ƙare. Ko yaron ci kuɗi ya haɗa ya je ya yi sana'ar, zai bar gari ya ce Legas ya je Kwatano, amma ko da zai dawowa da ya shigo sai a yi hasara. Maimakon riba ko uwa ba a mayarwa, hasara ake yi. Daga ƙarshe kuma dai buƙata ba ta biya ba, cikin wannan yanayin ya je ya auri yarinyar. Bayan ya auri yarinyar kuma ya gano cewa lalle dai akwai abin da aka yi mishi. Ta ce ko ya zo ya tambaye ta me ta yi mai, sai ta yi ta rantsuwa da Allah ta ce ba ta yi mai komi ba. Ya ce shi kuma yana ji ga jikin shi ya gano cewa ai mishi wani sihiri ne. Ba mamaki Allah ya gwada mishi cikin bacci ko? To haka aka ci gaba da tafiya, tana ɓoyewa. To talauci ya kai talauci, wannan azumin mata ce so biyu suka aza abinci. Sauran lokuta dukka makwabta suke ba su abin buɗe baki da abin sahur. To sai ta koma domin a kare sihiri, ta tarar da malamin ya mutu. Ko da ke in ce bokan ya mutu ko? To menene hukuncinta? Takarda ce aka cika da rubutu mai tsawo. Na so yanzu da takardar to na manta da ita. To amma na karanta abin da ke cikin takardar. To kun ga wannan yana karantar da mu matsalolin da muke amfani muke fama da su a wannan zamanin. Rashin imani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi. Bai da kyau, kuma laifi ne babba ƙoƙarin hana aure. Laifi ne babba mai matuƙar girma. Mace ko ‘yan uwanta ko wasu dangi ko wasu abokananta su yi tsaye suna ƙoƙari suna shige da fice wajen hana aure. Wallahi aure Allah ba ma cikin hadisi ya bashi ba, cikin Ƙur'ani ya ambace shi ko? Kuma da zai fara ya ce biyu, ko ba da biyu ya fara ba, uku uku, huɗu huɗu, wa in khiftum Allah ta'adilu fawahida, in kun na tsoron ba ku iya adalci to ku tsaya ga ɗaya.
Wanda duk yake ganin cewa bai dace namiji ya aure mace biyu ba, to ya yarda. Babu malamin da ya isa ya wanke shi, wallahi ya yarda. Wanda duk ke ganin haka, wanda duk ke ji eh ya halatta amma yana ganin laifin don me aka yi, to ya aikata mummunan laifi wanda ƙalla ne cikin musulunci za ka aikata laifin da ya girma haka. Yanzu kai ɗan adam, kaiwa kai awa da za ka iya questioning na Ubangiji. Allah ya ce ya shar'anta abu kaza, kai kuma ka zo kana ganin bai kamata ba. A antum a'lamu amillah? Ku mutane ku an mafi ilimi ko Allah? To tun da ya sa shari'a shi, ku yadda da ita, ku miƙa ku ce ku miƙa wuya, ku ce sami'ina wa ata'ana. Wannan shine tafarkin da magabatanmu na gari suka bi, suka gama da duniya lafiya. Duk abin da aka ce daga Allah yake, kada ka tsaya jayayya ko faɗa da shi. Ka sa hannunka a yi tare da kai. Idan ba ka iya kuma, ka koma ka zauna kai kallon masu yi su yi. In ma ka wuce suna yi, ka ce Allah ya kyauta. Amma maganar ka shiga cikin masu ƙoƙarin kokowa da abin, bala'i ne mai girma. Wannan musamman ga 'yan uwa da kuma abokanai na mata waɗanda za a yi ma kiyoshi. Garuruwanmu sun lalace, ga gidajen otal nan, ga gidaje nan na banza daban-daban, maza suna shiga suna lalaci dare da rana. Wani gurin in ka shige shi ka ga abin da ake yi, sai ka rantsi da Allah birnin Paparoma ne kake. Barna ga ta nan dare da rana ana yi. ‘Ya'yanku ga sunan kun sassako su suna barna dare da rana. Ka binciki ‘ya'yanka, in ‘ya'ya 10 gare ka mata, ka bincika, in kana ganin ƙila cikin kayi sa'a kana da uku waɗanda abu dare. Ga barna nan ta yaɗu ko'ina. Mun koma Ingilawa, mun koma Amerikawa. Lalle lalle ne dole ka tsaya ga mata guda sannan ka je wajen neman na banza waje, ko? Ko ba haka ne ake yi ba? Sai ka ga mai mata 19 da mai mata 20 waje. Yana ta bubukuwa wanda zai kawo ta biyu gida, ana ta bala'i, don me zai kawo ta, don me zai mi. Ka tuna fa wannan rayuwar fa barin ta za ka yi, mutuwa za ka yi. Laifin zina guda fa baka san iyakar girman shi ba. Annabi aka gwada ma yadda ake ma mata malalata azaba gobe kiyama. Kowacensu an sarkahe ta, an yi hangin ɗinta, ƙarfe ne aka sa ƙugiya, sai a soka ga nononta sai ya fito, a soka ga wannan nonon ya hude sai ya fito, tana tsirara, sannan sai a yi hangin ɗinta, nonon ta ne ke janjalimbu tana suke riƙe da ita. Sannan kuma ga su cikin wuta, wutar da babu dutsen da za ka jefawa ya kai ƙasa gare ta face ya narke ya koma ruwa. Babu ƙarfen da za ka jefawa cikin ta gabani ya kai ƙasa face ya narke ya koma ruwa. Sannan mutuwan nan tana biye da mu dare da rana. Sannan lalacin ya girma ya kai ga matan aure ma ga sunan sun fito lalaci ake yi da su. Mutum ya mallaki miliyan 100, mata ɗaya ke gare shi, amma yana da 10 waje. To wannan ya saba ma shari'ar Allah. Kuma wannan Yahudawa sun ci nasara akan mu fiye da yadda suka ci ga Ingila, Amerika da waɗancan ƙasashen. Domin waɗancan ƙasashen ba su bar auren mata biyu, uku, huɗu ba sai fa da aka sa musu doka, in kai a kama ka, sannan suka daina. Mu ko babu wata doka, da kanmu muke faɗa da abin. Sannan muna goyon bayan lalaci.
Lalatacce wanda ka san shi yana neman mata shine za ka je yana ta suka, yana ta aibantawa. To gaskiya kuskure ne wannan, al'ummar musulmi a yi ƙoƙari a gyara. Don haka mutane tsakanin masu ridda cikin wannan lamarin da waɗanda suka kusa ga kai gare da ƙafa guda tana bisa layi, guda tana bayan layi, kaɗa babu su afka su masu yi tasu riddan. Duk wanda ke ganin wata shari'a da Allah ya shar'anta ba ta kamata ba, wallahi ba musulmi ba ne. To sannan ɓangare na biyu na tambayarta, mun dai ta bayani kan sihiri ko? Da irin aibi da illa da ke ga sihiri. Da yawa daga cikin malaman musulunci akwai waɗanda suke ganin da an kama mai sihiri a kashe shi. Sannan duk wanda ya jema mai sihiri, duk wanda ya jema mai sihiri, ya mai sihiri, ko kuma mace ce ta jema mai sihiri, masu duba su yi mata bugun ƙasa su gano mata cewa auren nan muƙaddari ne ko ba muƙaddari, sai ta kwana 40 tana sallah Allah bai amshi ko ɗaya ba. Wa ya faɗi haka? Ni ba ni na ƙirƙiro na faɗi ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wanda abin biwa daɗi ba Annabi ya faɗi, ni ba ni na faɗi ba. Don haka kada ya gaba da ni, ni ba zan yi gaba da shi ba. In gaba zai yi da Annabi don shi ya faɗi. Don haka a shafe maganar zuwa bokaye, ‘yan uwa musulmi, duk abin da kake nema akwai addu'o'in da za ka karanta Allah ya maka shi. Boka da aljanu yake aiki. Akwai aljanin da ke da ƙarfi da iko da buwaya irin ta Allah? To me yasa za ka bar Allah maɗaukaki, mai ƙarfi, mai izza, mai buwaya, ka koma ma wani na ƙasashe daga cikin bayi? Shi kai ne aljanna yana da buƙatocin da bai iya biya ma kai ne. Sannan kai ɗan adam ma Allah ya fifita ka akan aljanin, amma koma baya ne ka koma kana neman buƙata gare shi. Don haka ta wannan ɓangaren sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Ɓangare na uku na cikin tambayarta shine rashin imani don ɗai ƙoƙari hana abin da Allah ya halatta da shari ki mai da mijinki baya ko? To gashi Allah ya sa ya yi auren, sai kaka kuma ya yi auren, ga ki ga abokiyar zaman kuma ga talaucin da ke kira nan. Don haka sai ki ta istighfari, ki nemi gafara ta don ke cuta mishi ko? Ki nemi gafara ta ke kika yi ko malamin, don Allah ya gwada miki shi ke da iko. Malamin wanda maimakin ki kai buƙata ga Allah, ki kai kuka ga malamin, to malamin ya mutu. Da malamin ko kuma bokan yana da ƙarfi, yana da buwaya da izza, yana mutuwa? Ai da sai zama hayyul la ya mutu. Amma kuma gashi ya mutu. Ya nuna miki kenan gajiyayye ne, bawa ne, shi ba kowa ba ne, a rayuwar shi ma ba ga hannu ne take ba. Ina manya-manyan aljannu ne, me yasa da mala'ikin mutuwa ya zo ɗaukar rai ne ba su zo suka tare ba? Sannan ya faɗa miki aure muƙaddari ne, ya san gaibu kenan ko? To ai da ya faɗa miki ya ce ranka za zan mutu, kada ki wuce ran nan, in ya san gaibi. Kuma wannan abin ban takaici da yawan mutane suna bisa gare, ba wai matan aure kurun ba, ba masu neman miji ba. Wallahi za ka ga 'yan kasuwa ne, 'yan siyasa ne, ma'aikatan gwamnati ne, 'yan komi ne, ko ina ka lalaba za ka tarar da cewa ana bibiyar irin waɗannan mutanen.
Ga hanyoyi masu sauƙi waɗanda Allah ya ce ku kire ni in karɓa muku, ku kire ni in karɓa muku. Yanzu da Allah ta roƙa ana wayo gari ta zo a ce mata Allah ya mutu. To wanda ta roƙa biyan buƙata ya mutu. To mafi kyau ta cin mai lahira sai ba ta makarin maganin ta dawo duniya sai ta yi. Kun ga wannan abin ba daidai ba ne. Matsalar ta sai ta je ta yi ta istighfari, sannan ta yi ta karantun addu'o'i, shi ma mijin a ba shi addu'o'i ya ta yi na tsari zuwa ɗan lokaci kaɗan, insha Allahu ta'ala Allah zai janye musu wannan abin wanda ta jefa su a ciki, sai zama wa'azi gare ta. Gobe in ta haɗu da wasu mata gidan biki ko wani guri sai ta riƙa faɗa musu ga kuskuren da ta yi, in akwai mai nufin yin irin shi to ta kama kanta. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai tambaya ta biyu a gurguje, ita wannan tana cewa malam don girman Allah ina buƙatar addu'a, a taimaka min da addu'a a cikin waɗannan kwanakin da kai da duk mutanen da ke sauraron tafsir, a roƙa min Ubangiji ya ban miji aure na ƙwarai wanda zan zauna a gidansa har abada. Ko malam don Allah kada a yi min cikin kullihi, a yi min daban, wallahi buƙaci nake da aure malam. Kuma malam don girman Allah ka taimaka min da addu'a har cikin sauran ibadodinka, kuma har da Malam Abdulkayyum ya taimaka. Ku saurara. Wallahi wata ɗalibarsa ce a institute ke cikin wannan halin na buƙatar Allah ya bata mijin aure, don Allah ina baran addu'a duk an ka zauna tafsir ko majalisin karatu. Ta muna roƙon mata Allah da ire-irenta duk Allah ya ba su miji na gari. Akwai mazaje waɗanda irin ta ko? Su kuma Allah ya ba su mata na gari. Allah kuma ya ba su ikon yin adalci, ya kuma ba su zaman lafiya, ya ba su abin ɗaukar lalura. To nan wani ne yake son ya musulunta. Sunday, do you know what is Islam? So, Islam is to testify that there is no God or there is no deity of worship except Allah. And Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam is his messenger. Jesus is not a God, also is not a son of God. He is a prophet, a messenger of God. Do you agree with me?
Yes, I agree with you.
So you agree that there is no God but Allah. That is, you believe in one God.
Yes, I agree that there's one God.
So that there is no anything called Trinity in your mind.
Yes.
Then Prophet Muhammad is his messenger, the last messenger, who come with the Holy Quran as guidance to mankind.
Yes. Yes.
So by doing this, I think you should see what I say so that you can be a Muslim. Say Ashhadu, Ashhadu, say it, Ashhadu
Ashhadu
an
an
la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan
la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan
abduhu wa rasuluhu.
abduhu wa rasuluhu.
So you are now a Muslim Sunday.
And I hope that there is no one who force you.
Nobody.
Very good. So the name Sunday, you know, is not an Islamic name.
Yes.
There is no Sunday among us here and amongst any Muslim group. So you can choose any name you wish among the names accepted in Islam. Like, for example, Muhammad, Ibrahim, Musa, Isa, and so on. Muhammad is the name of last prophet. Ibrahim is Abraham. Isa is the name of Jesus. Musa is Moses. Noah is Noah. And there are many other names. We have Abu Bakr, we have Umar, we have Usman, we have Ali, we have Abdurrahman, we have Abdullah, we have so many names. You should choose anyone you wish.
Muhammad.
So you choose Muhammad. So as from today, you are no more Sunday, you are Muhammad. So the committee should take care of his problems. So muna cikin aya ta 154, inda muke bayani akan abin da ya shafi jihadi fi sabilillah, wanda aiki ne mai wahala a cikin musulunci, yana cikin aiki mafi nauyi, har ma wasu malamai suna ganin babu abin da ya kai wahalar fita jihadi. To don shi ne musulunci ya ba jihadi girma da matsayi wanda kusan abubuwa kaɗan suka samu irin wannan girman. Muna da hadisi a Sahihul Bukhari, a Sahih Kutubil Musannafa, hadisi na 1915, Sahihu Muslim, hadisi na 83, daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Huraira ya ce, su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mali afdal, shin cikin ayyuka wani aiki ne an mafifici? Tambaya ake ma annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin musulunci wani aiki ne mafifici? Ƙala, sai annabi ya ce, imanun billahi wa rasulihi. Mafificin aiki shine imani da Allah da ko manzon Allah ko? Domin wanda bai imani ba ko yayi wani aiki ba a karɓa ko? Wa qadimna ila ma amilu faja'alnahu haba'an mansura ko? Kila aka ce, summa maza, daga wancan sai wani, daga imani sai wani aiki? Ƙala, sai ce, jihadun fi sabilillah. Daga yin imani da Allah, imani na gaskiya, babu wani aiki wanda kai jihadi cikin hanyar Allah. So kun ga wannan a wani lokaci da aka yi ma annabi fatawa haka ya bada amsa ko? Abdullahi bin Mas'ud, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda, wanda yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Shi kuma a nashi hadisin ya ce da aka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mali afdal, annabi cewa yayi as-salatu ala waqtiha, mafificin aiki shine sallah a cikin lokacinta. Aka ce summa maza, sannan wani aiki? Annabi ya ce birrul walidaini, yi ma iyayi da'a ko?
Bin iyaye, yi musu da'a, kyautata musu. Aka ce summa maza, sannan wani aiki ya Rasulallah? Sai ce aljihadu fi sabilillah. Kun gana a nan ya sanya jihadi na uku ko? Abu Zarrin Algifari shi kuma ya ce lalle ya ji an tambayi annabi, shi kuma a tashi ruwayan annabi ya ce al'imanu billahi, mafi kyawun aiki shine imani, mafificin ayyuka shine imani da Allah. Sai ce wal jihadu fi sabilillahi, na biyu ne shine jihadi fi sabilillah. Ɓangaren malamai suka ce ya aka yi aima annabi tambayoyi daban-daban kuma ya ba da amsa daban-daban, kamar akwai tunƙa da walwala kenan ko? Sai aka ce ba tunƙa da walwala. Akwai lokacin da yaƙi ya ɗau ɗamara, ana faɗin ga mushrikai can ko Yahudawa ko wa'anne iri sun ƙulla ɗamara za su kawo musulmi hari, ana neman sojojin musulunci. A irin wannan lokacin menene mafificin aiki? Kun ga jihadi ko? In an faɗi haka mutane za su shigo cikin sojoji. To ana zaune lafiya babu yaƙi, babu koda wata alama ta yaƙi, ba wata ƙura ta yaƙi, sai aka ce sallah ita ce mafificiya, sannan yi ma iyaye ɗa'a ko? Sannan kuma jihadi. Ashe fatawoyin annabi yana bashe su ne ala hasbil hal, gwargwadon yanayin da ake ciki. An fahimci wannan? Gwargwadon yanayin da ake ciki. Akwai wanda ya zo mutum mai ƙarfi ya tambayi manzon Allah wani aiki ne mafifici, annabi ya dibe shi ya gane shi ƙarfa haka, irin wannan in an bashi takobi sai ya gama kafiri biyar ko shida ko? Sai annabi ya ce mishi jihadi fi sabilillah. Sai ga wani raunan na ya zo wanda in ma an je da shi yaƙi ai sai dai ɗaya ya zama takalifi ga sauran mutane. Irin wannan in ya ce wani aiki ya fi, sai a dube shi a ce mai birin walidai ne, je gida kai ta iyayenka da'a ya fi maka. Ana dubin yanayi sa'an nan sai a ba da fatawa. An fahimci wannan? Hadisin Abdullahi bin Mas'ud Imamul Bukhari ya zo da shi a sahih, hadisi mai lamba 2782. Imamu Muslim a sahih hadisi mai lamba 85. Shi kuma hadisin Abu Zarrin Al-Ghifari Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 21,389. Imamul Bukhari a sahih hadisi na 2518. Imamu Muslim a sahih hadisi na 84. Haka ma Imamun Nasa'i a Sunan Al-Mujtaba hadisi na 3129. Sai Ibn Hibban a sahih hadisi na 52. Imam Abdurrazzaq a Al-Musannaf hadisi na 20,299. Hadisi ne tabbatacce. Don haka kun ga ashe jihadi al'amari ne wanda yake mai girma ko? Al'amari ne jihadi wanda yake mai matuƙar girma, wanda jihadi ɗai ya kai ga ɗan ƙaramin aiki ma gashi nan sai ya sa mutane da dama aljanna. Muna da hadisi daga Uquba ɗan Amir, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Uquba ɗan Amir yake cewa inna Allah azza wa jalla yudkhilu, lalle Allah mabuwayi da ɗaukaka yana shigarwa bisahamil wahidi salasata nafaril janna, yana shigar da mutane uku a cikin aljanna da mashi ƙwara ɗaya. Mashi ƙwara ɗaya da mutum guda zai halba ya zama sanadiyar shiga mutum uku cikin aljanna. Na farko sani ahu yastahsibu fi sana'atihi alkhaira, wanda ya kera mashin lokacin da yake kera shi yana nufin alkhairi, yana nufin ya kera wannan mashin domin musulmi su yi amfani da shi wajen jihadi. To idan aka harba mashin ya samu wani kafuri, to wanda ya halba ya zama ɗa aljanna.
Shi da ya ƙera mashin can gida, ƙila maƙeri ne ko? Ya ƙera mashin, shi ma ya zama ɗan aljanna, yana can cikin gida yana kwana. Shi na cewa rami bihi, da wanda ya jefa mashin, wa bilahu, da wanda ma ya miƙo ma mai jefawa, domin kamar bullet ne, wani yake ɗiban masu sukan ya riƙe su haka. Masu harbin da ka harba sai ya miƙa ma guda, da ka harba sai ya miƙa maka, in wance ya harba ya miƙa ma wancan. Shi ma mai miƙawar da wanda ya halba da wanda ya ƙera mashin duka 'yan aljanna ne. Imamu Ahmad ya zo da hadisi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 17,327 da 17,328. Imamu Abu Dawud, hadisi na 2513 a littafin shi na Sunan. Imamun Nasa'i a Sunan Al-Mujtaba, hadisi na 3146. Sai Ibnu Majah a littafin shi na Sunan, hadisi na 2811. Sai kuma Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi, hadisi na 2467. Imamu Darimi a Sunan, hadisi na 2405. To sai dai hadisi wasu malamai sun da'afa shi kamar yadda yake cikin Da'iful Jami. So mu duba mu ga yadda falala da girman jihadi yake a gurin musulunci ko a cikin musulunci. Wannan ya nuna mana cewa ashe wanda aka kashe a wurin yaƙi, wallahi ba abin tausayi ba ne, ya yi babbar sa'a. Wanda aka kashe a wurin yaƙi ya yi babbar sa'a. Muna da hadisai masu nuna wannan. Akwai wani hadisi wanda Anas bin Malik ya zo da shi. Anas bin Malik yake ba da labari game da yaƙin Badar a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musulmi sun yi gaggawa sun riga mushrikai zuwa filin Badar, sannan daga baya mushrikai suka zo. Lokacin da aka hango mushrikai sun tako suna batun isuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabban shi, domin an hango mushrikai ga su can ana jin kiɗe-kiɗensu, ga kuma ƙura na tashi ko ga musulmi zazzaune sun ki suna jiran huduwar abokan ainihin adawa. To ana hango su sai Annabi ya miƙe, domin Annabi shi ba matsoraci ba ne, shi ne kwamanda na yaƙi. Duk yaƙin da ake yi da shi ake yi, ba wai yana turawa ba ne a je a yi shi ya zame jiki ya kwanci ne gida ba ko? A'a, shi ke fita a yaƙin tare da shi. Don haka Annabi ya ce, "Ƙumu ila jannatin arduha samawati wal ard." Ya ce, "Ƙumu ila jannatin," ku miƙe zuwa ga wata aljanna wadda arduha, faɗin wannan aljanna, as-samawati wal ard, wato faɗin sammai da ƙasa ne gaba ɗaya. Don haka wanda duk ya miƙe aka yaƙi da shi ya mutu, to zai samu irin wannan aljannat. Anas bin Malik ya ce, daga cikin musulmi akwai wani mutum wanda ake kira Umair bin al-Hammam al-Ansari. Wannan Umair ɗin yana jin Annabi ya faɗi, "Ku miƙe domin samun aljanna wadda faɗinta a game sammai ga baki ɗaya da ƙasa." Sai abin ya ƙara zaburar da shi, ya ce, "Ya Rasulallahi," ya ce, "ya manzon Allah, jannatun ardu has samawati wal ard, shin kana nufin aljanna za mu samu wadda faɗinta ya yi faɗin sammai ga baki ɗaya da ƙasa?" Sama fa ƙwara ɗaya cikin samman sama ta farko, in ka ɗauki duniya ka jefa ta cikin sama ta farko, to bai wuce ka ɗauki ƙwayar gero ka jefa ta a cikin daji ba. Sama ta farko idan ka ɗauke ta ka kai ta cikin sama ta biyu, bai wuce ka ɗauki ƙwayar gero ka jefa ta cikin daji ba. Haka har aka yi sama ta bakwai. To a game samman gabaki ɗaya a haɗa da duniya, za a baka aljanna da ta yi girman haka. Wannan abin ya sa Umar ya yi mamaki, Ya ce, ya Rasulallahi, jannatun ardu has samawati wal ard. E yanzu in mun je mun yaƙi an kashe mu, za a ba mu aljanna wadda faɗinta shine faɗin sammai da ƙasa? Ƙala na'am, annabi ya ce tabbas haka ne. Ƙala ya ce baƙin baƙin, ya ce babban al'amari, lalle ko yau za a gani. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma ya hamiluka ala ƙaulika baƙin baƙin? Ya ce me yasa ka ce babban al'amari? Me yasa kake faɗi haka nan? Ƙala sai ce la wallahi ya Rasulullahi illa raja'ata an akuna min ahliha. Ya ce wallahi na faɗi wannan kalmar ce ya Rasulullahi don ina fatar in zamo cikin yan aljannan nan. Ƙala sai annabi ya ce mishi fa innaka min ahliha, to ai dama kana cikin yan aljanna. Nan take ya fitar da wasu 'yan ƙwarorin dabinai. Faja ala ya akuluhunna, yana ɗan cin dabinan. Ya ɗauki dabino guda ya tamna yana girgizan kai haka, yana ganin ina zai kutsawa ya samu shahada. Sun maƙala yana cikin haka ya ce la'in ana hayitu, idan dai har na rayu, hatta akula tamrati hazihi, har na canya waɗannan dabinan. Hatta akula tamrati hazihi, har na canya waɗannan dabinan. Innaha la hayatun tawila, to wallahi Allah ya raya ni rayuwa mai tsawo. Bi ma'ana tsawon rayuwa ya yi min yawa. Bai gurin dabinan nan da aga hannun shi canye su face ya bar duniya. In ko har Allah ya gwada mishi ya canye wannan dabinan, to iyakacin tsawon rai ya yi shi, kuma irin tsawon da shi kai ne bai fata yayi iri ne. Don haka fara ma bi ma kana ma'ahu min at-tamri, sai ya watsi da dabino. Menene dabino? Menene duniya? Menene jin daɗin duniya ga aljanna? Sai ya afka akai ta yaƙi, ya sari wannan, ya sari wancan, a sare shi nan, ya sari wannan, hatta kutila, har aka kashe shi a wurin wannan yaƙin. Wannan yana nuna mana cewa lalle jihadi fi sabilillah yana daga cikin mafifita ayyuka ko? Don shi ne ma a wani hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kai fita batun ma ka je a kashe ka wurin yaƙi, kama tafi wajen yaƙi ko ka tafi wajen wa'azi, ka yi tafiya da ƙafafunka su yi ƙura. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wallahi idan ƙafafuwan nan suka yi ƙura, ya Allah wurin yaƙi ne, ko zuwa makarantar islamiyya ne, ko zuwa wajen wa'azi ne, ko wajen tafsir, ko wajen wani aiki na fi sabilillah, ya ce wallahi wuta ba za ta shafi waɗannan ƙafafuwan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa magbarrat qadama abdin, ƙafafuwan bawa ba za su yi ƙura ba fi sabilillahi, cikin hanyar Allah, fata masahu nar, ya zan kuma wuta ta shafi waɗannan ƙafafuwan. Hadisi ne da Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 15,935. Imamu Bukhari ma ya zo da shi a Sahih, Imamu Tirmizi a Aljami, da dai sauran malaman da suka ruwaito hadisin. Mu dubi yadda sha'anin jihadi yake a cikin musulunci, mu dubi girma ne, ba ma ka tafi yaƙin ba, kamata ka kafafuwan ka ɗai su yi ƙura wajen yaƙi, waɗannan kafafuwan an haramta mu wuta su. Kai annabi sallallahu alaihi wasallam ma a wani hadisin cewa yayi, baka yi ma shahadan ba, baka kozo yaƙin ba, ka ɗai ɗaga hannu ka roƙi Allah ka ce ya Allah ka kashe ni ina shahidi, kuma ya zan har cikin zuciyarka haka kake nufi. To idan an tashi kiyama Allah zai tayar da kai a matsayi na shahidai. Annabi ya ce wa in mata ala firashi, ko da ko mutum ya mutu akan shimfiɗar shi, ga ka kwance bisa shimfiɗar ka ka mutu, amma kuma mutuwa za ka yi irin ta shahidai. Cikin kabarinka ba za a yi maka tambayoyi ba, ka tashi gobe kiyama kuma kana a matsayi na shahidai. Amma fa sai in ka roƙi haka cikin zuciyarka kana mai gaskiya. Wanda Umar Al-Faruq, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, shi wallahi roƙo yake yi, Yana Allahumma rzuqni shahadatan, ya Allah ka azurtar da ni in yi shahada fi baladi rasulika, a cikin wannan garin na manzon ka, waton garin Madina. Allah ya karɓa mishi, sai gashi yayi shahada. Yana sallah wani kafiri, wani ba majusi ya zo ya soka mishi mashi, ya faɗi cikin lokacin sallah asuba, wanda wannan ya yi sanadiyar wafatin shi ko? Wanda ma kwana 3 gabanin wafatin shi garin Madina ya cika da kuka ana ji, amma ba a ga masu kukan ba. Mutane ana yawo, kana jin sauti, ana kuka, ana rera wasu waƙoƙi na ban tausayi, amma ko ba a ganin masu yi. Umar na cikawa kuma sai ga rana ta kisifi, gari ya koma dulum cikin duhu, yara suna kuka, ana cewa kiyama ta tsaya, ana ta kuka. Zuwa ajima kuma sai gashi Allah ya buɗe rana. Sahabai suka riƙa karantar da mutane inna shamsa wal qamara ayatan min ayatin lahi, rana da wata ayoyi biyu ne daga cikin ayoyin Allah, ba su kisifewa limauti ahadin domin mutuwar wani. Allah dai ya kawo abin ya dace da daidai wannan lokacin. Mu kalli yanda harkar jihadi take, kuma jihadin nan ka yi shi ba dole sai ka ji a ci a kashe ka ba ko? Tunda yanzu babu wani jihadi da ake yi, wanda duk kaga ya riƙa makami ya ce maka jihadi zai je yanzu, to dan faraka ne zai yi. Babu sharaɗi ɗaya na jihadi a yau, balle har a yi batun jihadin. Ina fatar an fahimci wannan. Musulunci ba addini ne da ake yi da ka ba. Duk abin da za ka yi rubuce ki, za ka bi abin da aka rubuta ne aka karantar da kai, ba abin da kai kaga ya dace ba. Don haka ba zai yi gare ka kawai ka miƙe ka ce ku tashi a je jihadi ba. Yaushe? Musulmin jiya a garin Makka an yi kashinsu, an yi musu azaba da wuta, an yi musu azaba nau'i daban-daban. Su Bilal mu'azzinu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam babu nau'in azabar da ba gwada musu ba. Wasu sahabban ma tube su ake yi a gasa bayansu, su zo ma annabi su gwada ma annabi, ya Rasulallahi, da irin azabar da ake muna. Bayan mutum ya gasu kamar ka dafa nama. Annabi ya ce ai kuma ya kaɗan kuka gani, waɗanda suka gabace ku sun ga abin da ya wuce wannan. Ɗaya daga cikinsu kama shi ake yi, a gina rami a kafa shi, a samu zartu a aza bisa kai ne a raba shi biyu, ana sa kuma wani mashaci na ƙarhe ana motsawa tsakanin fata shi da ƙashin shi da naman shi. Haka ake musu, kuma wannan bai hana su su yi addinin Allah ba. Don haka mu duba mu gani. Shi yasa wallahi su sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam ba su san wani abu da ake kira tsoro ba. In dai za a yi yaƙi ne na gaskiya, to ba su san tsoro ba. Sannan alama ta gwadi kuma da gaske suke yi, saboda a duk lokacin da aka ce su ba da rayukansu da dukiyoyinsu suna bayarwa. Wanda aka ce ɗibi dukiya ba ya ƙi ba da dukiya, kana tsammanin ka ce mai ba da rayuwarka ya basuwa? Wanda duk aka nema ya kawo dukiya bai bayar ba, wanda aka nema ga aiki mai sauƙi bai yi shi ba, kana zaton ya aikata aiki mai wahala? Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake karantar da mu wani hadisi. Anas ɗan Malik ya ce, ja'a nasun ilan nabi sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane sun zo zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙalu suka ce, anib atma'ana rijalan, suka ce, ya Muhammad, ka aika wasu mutane tare da mu, kaga mu mun musulunta, mutanen garuruwan mu sun musulunta, amma ba mu iya karatun Qur'ani ba, don haka ka aika wasu mutane tare da mu, yu'allimuna alqur'ana wa sunna, su karantar da mu alqur'ani da sunna. Annabi yayi farin ciki ko? Tun daga shi an samu wasu sun musulunta, domin babu abin da annabi ke so face ya ga wasu sun musulunta.
Saboda Annabi yana son ya ga 'yan al'ummar shi, ya gane mu mutanen al'ummar shi mun cika aljanna. Don shi ne ma zai roƙa muna Allah, Allah ya sa a raba 'yan aljanna kashi huɗu, kashi uku duka daga al'ummar Annabi za su kasance. Don haka fa ba asa ilaihim 70 rajulan min al-ansar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika tare da waɗannan mutanen mutum 70 daga cikin ansar. Yuqalu lahumul qurra, wayanda ana kiransu al-qurra, makaranta. Wasu makaranta alƙur'ani ne masu tsoron Allah, waɗanda musulunci ke madalla da samun irinsu, wayanda su 70 sun fi taron garuruwanmu gabaki ɗaya. Waɗannan mutanen guda 70 talakawa, amma waɗanda suna iya yi ma addinin Allah aikin da mu miliyan 100 ba za mu iya yin shi ba. Annabi ya ɗibe su, ana kiransu ƙura, daga cikin al'ansar mutanen Madina. Ya tura tare da waɗannan mutane, ya ce ku je ku karantar da su Alƙur'ani da sunna. Anas bin Malik ya ce fihim khali Haram, ya ce cikinsu akwai wani kawuna da ake kira Haram. Ya ce aikinsu fa ya ƙara'una Alƙur'ana. Wallahi aikin waɗannan mutanen 70 kullum shine karatun Ƙur'ani, wa ya tadarasuna billaili, suna ainihin darasi, suna karatu, suna darasi na Alƙur'ani a lokacin dare. Ya ta'allamuna, suna neman ilimi cikin wannan Alƙur'ani. Ya ce wa kanu bin nahari ya ji'una bil ma'i, a lokacin yini kuma kun ga da dare sun kasance suna karatun Ƙur'ani, suna darasi kon na Alƙur'ani, suna yi ma juna darasi. Musa abin da ake nufi kon? To dare ya ƙare, gari ya waye, ƙaƙa kenan, za su je kasuwa ne? Ya ce wa kanu bin nahari ya ji'una bil ma'i, wallahi idan gari ya waye za su tashi su je su ɗeba ruwa. Ga garin Madina da matsalar ruwa, akwai matuƙar wahalar samun ruwa. Don haka za su je cikin wahalar ruwa su ɗebo waɗannan ruwan. Idan sun ɗebo, me za su yi da su? Fa yada'unahu fil masjid, sai su aje ruwan cikin masallaci. Wanda ke son yayi alwala ya zo yayi, wanda ke jin kishirwa yana son ya sha ya zo, ga ruwa nan sun ɗebo mishi ya sha. Wai dan me suke aikata wannan? Wallahi suna yi ne don Allah kurum, suna yi ne don Allah, don irin ƙaunar da suke ma addinin musulunci. In sun gama ɗiba waɗannan ruwan sun aje, za su kwanta ne su yi bacci. Wa ya hatatibuna fa yabi'unahu, sai su je daji su yi itace. Idan sun yi itace, su kai kasuwa su sayar da wannan itacen. In sun sayar, wa yashtaruna bihi ta'ama, sai su sayi abinci. Abincin mali ahli sufa, ba ci za su yi ba, za su kawo ma ahli sufa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka dibi mutumin da ya kwana cikin dare yana darasin Alkur'ani, karatun Ƙur'ani yake ta yi, yana muraja'a, suna ƙara ma juna sani game da Alƙur'ani. Gari ya waye, ya je ɗiban ruwa cikin tsananin wahalar ruwa, ya gama ɗiban ruwa, ya kawo masallaci ya aji. Duk dai yana ganin dai musulunci na bin shi wani bashi, har yau bai biya bashin ba. Don haka ya taka ya miƙi, ya je daji ya yau itace, ya kai itace kasuwa ya sayar, sannan ya sayi abinci. Maimakin ya ci abincin nan kuma ya kawo ma wasu talakawa cikin sahabban Annabi abinci. La haula wala quwwata illa billah. Wa yashtaruna bihi ta'ama li ahli sufa, su sai abinci su ba ahli sufa wal fuqara da sauran talakawa. Haka shine aikin su kullum, kullun safe wannan shine aikin su. Don haka cikin su babu wanda ya mallaki abu in ba sutura da ke jikin shi ba, amma ko bai damu da ya samu komai ba. Don haka fa ba asahumun nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ilaihim, sai Annabi ya tura su ya ce ku je tare da waɗancan mutanen ku karantar da su Alƙur'ani da sunna. Amma fa'aradu lahum faqataluhum qabla an yablughul makan, sai suka yi yaudara. Bayan sun rabu da Annabi sun kama hanya cikin daji, sai waɗannan mutanen suka gitta musu suka kashe su. Dama ashe yaudara ce. Kun san kafirai yadda suke tsananin ƙi Annabi ko?
Latajidanna ashaddan nasi adawan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. To waɗannan mushrikai ne waɗanda suke tsananin ƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka abin mamaki, lokacin da aka zo kashe waɗannan sahabban, ba kuka suke yi ba, ba kuma damuwa suka shige ta ba, a'a, babu wani abu da ke damunsu illa Annabi. Don haka su abin da suke roƙo kurum ba iyalinsu ba, ba iyayensu ba, ba danginsu ba, ba wani abu da suka bari a duniya ba, Annabi kawai ne a rayuwarsu. Suka ce, Allahumma balligh anna nabiyana, ya Allah ka ba annabi mu labarinmu, an kallaki na ka faradina anka waradita anna, cewa mun haɗu da kai ya Allah, mun yadda da kai kuma kai ma ka yadda da mu. Wallahi to a lokacin nan Allah ya gwada musu ya yadda da su. Tun a wannan lokacin sun yadda da Allah ya yadda da su. Don haka abin da kawai suke so, saƙo ya isa zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa Allah ya yadda da su kuma su ma sun yadda da shi, kuma ba Annabi labarin cewa ga suna an kashe su. La haula wala quwwata illa billah. Ya ci gaba da cewa wa ata rajulun haraman qala Anas min khalfihi fata'anahu bi rumhin hatta anfazahu. Sai wani mutum daga cikin waɗannan mushrikan ya zo ma ɗaya daga cikin makarantar nan su 70. Sai aka yi dace ya zo makawan Anas ɗan Malik ne wanda ake kira Haram. Ya zo ta bayan shi, ya sa mashi ya daka mishi shi har sai da mashin ya huda cikin shi ya fito. Yana aikata haka, jira yake ya ga Haram na kuka, ya ga kuma sauran musulmi na kuka suna faɗin a yafe musu. Faƙala haramun, sai shi wannan kawon na Anas bin Malik yake cewa, ya ce fustu wa rabbil Kaba, yana faɗa ma ‘yan uwan shi, ya ce wallahi na samu babban rabo, ina rantsuwa da ubangijin Kaba. Yana faɗin na samu babban rabo, na tsira na kuɓuta, ina rantsuwa da ubangijin Kaba. Sai suka ga sauran su ma sauran sahabban so suka yi ma a kashe su, sun gaji har yau ba a kashe su suka yi shahada ba. Haka suka bi su ɗaya bayan ɗaya har suka kashe. Annabi na zaune a garin Madina, mala'ika Jibril ya zo mishi da labari. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, Annabi ya ce masahabban shi, inna ikhwanakum qad qutilu. Ya ce wallahi yan uwan kuɗin nan su 70 da na aika su karantar da mutanen nan Alƙur'ani, an yaudare su an kashe su. Wa innahum qalu, kuma sun ba da saƙo sun ce a faɗi, Allahumma balligh anna nabiyana, sun ce ya Allah ka kai labarin mu zuwa ga annabinmu, anna qad laqina ka faradina anka waradita anna, cewa mun haɗu da kai ya Allah, ka yarda da mu, mu ma mun yarda da kai. Wannan hadisi ne muttafaqun alayhi. Imamul Bukhari ya zo da shi a littafin shi na sahih a gurare ɗaiɗaiɗai har guri takwas. Daga ciki akwai hadisi na 1100, da hadisi na 1001, da hadisi na 1002, da hadisi na 1003, da hadisi na 1300, da hadisi na 2814, da 3064, da hadisi na 3170, da hadisi na 488, da hadisi na 490, da 491, da 492, da 493, da dai sauran gurare. Imamu Muslim a sahih hadisi na 1511. Hadisi ne ingantacce. Don haka wannan yana karantar da mu irin girman darajar da ke ga shahada. To ba sai ka je wajen yaƙi ba, wallahi akwai hanyoyi da dama na shahada. Je makaranta, mutuwa ta cimma kana kan hanyar zuwa makaranta, ka yi shahada. Je wajen wa'azi, mutuwa ta cimma kana kan hanyar wajen wa'azi, ka yi shahada. Ɗebi dukiya ka taimaka ma addinin Allah. A lokacin da duk kake aikata haka, idan mutuwa ta zo, za ta zo maka shahada. Don haka ga ayyuka nan na alkhairi daban-daban. Don haka waɗanda aka kashe wajen jihadi wallahi ba matacci ba ne.
Suna can cikin yarda Allah, suna cikin amincin Allah. Duk da 'yan aljanna za su roƙi Allah, zai ce musu, zan ba ku wata ni'ima wadda ban ba ku ba. Su ce, ya Allah, akwai wata ni'ima da kan mallaka wadda baka ba mu bai? Ce, yi, akwai ta. Mecece? Sai Allah ya ce, na yarda da ku. Sai su ji yarda ta fi aljanna da abin da ke cikin aljanna daɗi. To su tun ba a ɗauki ransu ba ma, gashi har Allah ya yarda da su. La haula wala quwwata illa billah. Ana nuna mini lokaci tun ɗazu ko? Da yadda Allah yau anan zamu tuke da karatunmu, sai zuwa gobe insha Allah ta'ala za mu ɗora daga yadda muka tsaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin